Akaramakallahu.
Na'am.
Wannan ya ce so yake malam ya bambance masa irin wannan cinikayya da ake yi.
To.
Ya ce idan mutum ya sayi wani abu kuɗi hannu, za a ce ya ba da ₦1,000. Idan kuma zai raba ne, ma'ana ya biya sau biyu a wata, sai a ce sai ya ba da 1,500.
Haramun ne wannan cinikin, Allah bai yarda da shi ba, Ba cinikin shari'ar Annabi ba ce, cinikin son zuciya ne kurum.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bashi ya ba a ba da bashi don a ƙara kuɗi.
Na'am.
A'a.
Masha Allah.
Wannan haramun ne, riba ce.
Na'am. Na'am. Akaramakallahu.
Na zuwa.
Wannan cewa ke akaramakallahu yana so malam yawa jama'a mutane gargaɗi akan su riƙa hakura da abin da Allah ya ɗora musu na talauci. Ya ce akwai wani bawan Allah a garinsu da talauci ya mai kanta wasu ya zo nan Kano akaramakallahu.
To. To.
Sai je nuna wa Kirista cewa shi ya shiga Kiristanci.
Allah ya kiyashe mu.
Saboda haka suka haɗa masa kuɗi har da siya masa mota. To a ƙarshe dai ya ce da su zai je ganin gida, sai ya koma garin nasu, bai sake dawowa ba.
To. To.
To shi ne ke cewa akaramakallahu yana so a yi wa musulmi kuma ya musuluncin sa yake.
To. Eh, to idan ya je ya nuna musu cewa shi ya zama Kirista ya kafirta, an ba shi dukiyar banza, dukiyar wofi, ya karɓi dukiyar banza, ya karɓi kuɗin ujira tasa ta shiga mota ya tafi wuta, wutar kuma ta har abada in dai ba tuba ya yi ba.
Na'am. Subhanallah. Na'am.
Me zai kai musulmi ya yi wannan?
Na'am.
Na farko dai, ai bai kamata ya je nuna musu cewa shi zai shiga cikin addinin Kiristanci ba.
Na'am.
Kuma ya ce zai shiga cikin addinin Kiristanci, ai sai sun laƙana masa wato ainihin addininsu.
Na'am.
Eh, sannan za su shirya da shi su kai gaba shi kaya.
Na'am.
Idan kuwa ya faɗi waɗansu kalmomi game da addinin Musulunci dan kurin ya karɓi kuɗi, to shi kenan ya fita daga cikin addinin Islama.
Na'am. Subhanallah.
Eh, bai kyauta a kansa ba, ya cuci kansa a banza a wofi.
Na'am. Wannan akar makallahu abin take tambaya shine ɗanta ne ya ɓace akar makallahu.
Oh.
Ɗan shekaru 15 da ya ɓata. To shin ta ce a gidansa na gado da ya gada wajen mahaifinsa take.
Eh.
To kuma tana karɓan kuɗin haya.
Eh.
To shin take cewa akar makallahu za ta iya ci gaba da amfani da kuɗin tunda ɗan bata gan shi ba har yanzu, kuma a ƙarshe take nema a masa addu'a Allah ya bayyana shi?
Eh. To Allah ya bayyana shi. Eh, to za ta shiga ba mana da karɓan kuɗin ta bari ne dan bai zo ba.
Na'am.
Eh, sai dai kuma kama ina zuwa, sai dai kamata yi kuma ta riƙa tanadin ajiye wani abu ko Allah ta'ala zai bullo da shi.
Allahu akbar.
Menene ne?
Akaramakallahu, a karatunmu ne an ce Allah ya haramta mana jini. Za ga wasu mutanenmu in suka yanke kamar a hannu haka a misali, sai ga sun sa hannun a baki suna tsotsar jini, ya wannan jini?
Eh. Haramun ne, haramun ne ka tsotsi jini. Jini ba Allah ya ce haramun ne ba? To haramun ne.